عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلما.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kulawarsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu. Wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi, babu mai shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayensa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraron mu a cikin wannan shiri na Kundin Tarihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan mako za mu ba da tarihin Suhaibun Rumi. Suhaibun Rumi yana ɗaya daga cikin manya daga cikin sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda ya fuskanci dukkan matsalolin da as-sabiqun al-awwaluna suka fuskanta. Sahibu yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka ɗanɗani wahala a hannun Qurayshawa a Makka, wato yana cikin as-sabiqun al-awwalun. Asalin sunansa Suhaibu bin Sinan bin Malik, ana yi masa alkunya da Abu Gassana ko Abu Yahya. Ana dangana shi zuwa ga ƙasar Rum, duk da asalinsa Balarabe ne, saboda Rumawa sun kai hari yankinsu a lokacin yana ƙarami, suka kama shi a matsayin fursunan yaƙi, ya girma a cikin ƙasar Rumawa. Wannan yasa ake kiransa Suhaibun Rumi, amma ba don wai asalin tushensa baturen Rum ba ne. A asalinsa Balarabe ne, yaƙi ya sa Rumawa suka kawo hari yankinsu, suka kama su a matsayin fursunan yaƙi, shi kuma yana ɗan ƙarami, da haka ya je ya girma a ƙasar Rum, ya taso a ƙasar Rum, amma asalinsa Balarabe ne, daga yankin Ninawa wajen Mosul, kuma ƙabilarsa ana kiranta Namiru bin Qasid. An ce mahaifinsa ma'aikacin wato sarkin Rum ne, daga baya aka kawo shi yankin Makka, aka sayar da shi a matsayin bawa, shi wato Suhaibun Rumi ɗin. Daga baya aka kawo shi daga ƙasar Rum, aka kawo shi aka siyar da shi a yankin wato Larabawa a ƙasar Makka, a wato a lokacin kasuwar da ake cinikin bayi ta Makka. To a nan aka zo aka siyar da shi a matsayin bawa. Wani mutum wanda ake kira Abdullahi bin Jud'an al-Qurashi at-Tamimi shine ya siyi Suhaibun Rumi a matsayin bawansa. To da yake ya ƙware wajen sana'ar ƙira da kuma sana'o'i waɗanda babu su da yawa a ƙasashen Larabawa, shi kuma ya koyo su a ƙasar Rum. Don haka nan da nan Allah ya hore masa ya zama mai kuɗi, har ma ya fanshi kansa, ya zamo ya kafa rumfa yana kasuwanci. Da haka addinin Musulunci yana zuwa sai ya karɓi addinin Musulunci hannu biyu. Alhafiz Ibn Asakir ya kawo cikakken nasabarsa, ya ce sunansa Suhaibu bin Sinan bin Malik bin Amru bin Uqail bin Amir Abu Yahaya, ko a ce masa Abu Gassana Annamiriyul Rumiyul Badariyul Muhajiri. Sunan mahaifiyarsa Salma bintu Qu'aid. Lokacin da Suhaibu zai yi hijira, sai Qurayshawa suka ce da shi, wallahi ba za ka fita ba, komai da ka mallaka a nan Maka ka same shi, ba za mu bakka ka je ko ina ba. Ya ce, to idan na bar muku duk abin da na mallaka za ku ƙyale ni? Suka ce ƙwarai. Imam Ahmad ya ruwaito ya ce, marral mala'u min Quraishin ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa indahu Khabbabun wa Suhaibun wa Bilalun. Wasu daga cikin manyan Qurayshawa sun wuce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai suka ga wato da Khabbabu da Suhaibu da Bilal da Ammar sun kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faƙalu, sai suka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aradita bi ha'ula'i, yanzu ka yadda waɗannan su ne mutanenka, ka yadda da su a matsayin sun ishe ka? Fa nazala fihim wala tatrudul ladhina yakhshawna rabbahum bil ghadati wal ashi wala tatrudul ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah Ta'ala ya saukar da aya yana cewa kada a kori waɗanda suke kiran Allah subhanahu wata'ala safe da yamma suna neman fuskar Allah subhanahu wata'ala. Ibn Sa'ad ya ruwaito Cikin juz'i na 3, shafi na 227 da shafi na 228, yana cewa anna Suhaiban hina aradal hijirata, Suhaibu lokacin da ya nufin hijira, ƙala ahlu Makkata, sai mutanen Makka suka ce, ataitana su'ulukan haƙiran, ka zo mana talaka wulaƙantacce, fata gayyara haluka, ga halinka yanzu ya canza, ka zama babban mutum. Ƙala, sai ce, a ra'aitum in taraktu mali, ku bani labari yanzu in na ban muku dukiyata, a mukhalluna antum sabili, za ku banni ku bar hanyata ku ƙyale ni? Ƙalu, suka ce na'am. Fakhala lahum malahu, da aka ya ban musu dukiyarsa gaba ɗaya. Fa balaga zalikan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, fa qala rabiha Suhaib, rabiha Suhaib. Da labari ya zo wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sai ya ce dukiyar Suhaibu ta yi riba, Suhaibu ya yi riba, Suhaibu ya yi riba. Ibn Sa'ad ya ruwaito ta wata hanya da isnadi da'ifi a cikin Ɗabaqat, juz'i na 3, shafi na 228. Lokacin da Suhaibu zai yi hijira, sai suka tare shi, sai ce, ya ku Shawa, kun sani ni gwanin harbi ne, ga kuma kwarmina cike yake da kibiya, ga kuma takobina idan kibiyata ta ƙare. Ku ƙyale mana na hijira na tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama in kuna son kanku da arziki. Sai suka ce, kuɗinka duka za ka bamu sai mu ƙyale ka. Sai ce, idan na baku duka abin da na mallaka, za ku ƙyale ni na yi hijira? Suka ce eh. Sai ya nuna musu inda ya ɓoye dukiyarsa, su kuma suka ƙyale shi. Yana isa Madina ba ko kwabo tare da shi. Sai aya ta sauka, Allah ya ce, wa minan nasu mai yashari nafsa ibtigha'a maradatillah. Daga cikin mutane akwai wanda yake siyar da kansa don neman yardar Allah ta'ala. To sai wannan aya ta zama kamar ta sauka ne tana bayani akan wato matsayin Suhaib da irin gwanintar da ya na sallama dukiyarsa don a bashi da addininsa, wato ya fifita addininsa akan dukiyarsa. Suhaibu mutum ne mai karamci, mai ƙwazo wajen ibada, mai hankali, mai zurfin tunani, kuma mai kamewa, bai san raki da nawa ba, balle kasala. Lokacin da Abu Lu'lu'ata Almajusi alaihi la'anatullah ya soki Sayyidina Umar, shine ya ci gaba da yin limanci a Madina kafin a zaɓi khalifa. Yana cikin mutum uku da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka fusata su, haƙiƙa ka fusata Allah, kamar yadda ya zo a cikin ƙirsa Sayyidina Abubakar lokacin da Abu Sufyan ya zo Makka a lokacin sulhu, kamar yadda Musulun ya rawaito shi hadisi mai lamba ta 2504. A lokacin da Abu Sufyan ya zo, sai suna hira suka ce, kun ga takubban Allah ba su ɗauki haƙƙinsu a jikin maƙiyin Allah ba. Sai Sayyidina Abubakar ya ce musu, ya ku Suhaib da Ammar, yanzu babban mutum a cikin Ƙuraishawa kuke gaya wannan magana? To shikenan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji labari, sai ya ce wa Sayyidina Abubakar, in har ka fusata su, haƙiƙa ka fusata Allah. Sai Sayyidina Abubakar ya koma gurinsu ya ce, ya ku ’yan uwana, ɗazu da na yi muku magana ɗin nan kun yi fushi? Suka ce a'a, ba mu ji fushi ba, Allah ya maka rahama. To sai Sayyidina Abubakar ya ji daɗi ya gode wa Allah. To wanda yana cikin mutane uku masu daraja waɗanda aka ba su wannan matsayi cewa in ka fusata su, to ka fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Sahab ya rasu a Madina a cikin watan Shawwal shekara ta 38 Hijiriya. Malam Wasiti ya rawaito cewa shekararsa 70. Malam Muda'ini ya rawaito cewa shekararsa 73. Malam Faswi kuma ya ce ya yi shekara 84, wato an yi saɓani a kan yawan shekarunsa. An ruwaito hadisi 30 daga gare shi. Musulun ya ruwaito guda uku, shine mai lamba ta 181 da mai lamba ta 2999 da kuma mai hadisi mai lamba ta 3005, da kuma ƙissar Ashabul Ukhdud, shi ma hadisi ne da aka ruwaito daga wannan babban sahabi na Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wanda yake da suna Suhaibun Rumi. Sai sahabi na biyu shine Tanimud Dari. Tanimud Dari ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Addari ɗin wata ƙabila ce daga Lakamu, daga Ya'arubu, daga Kahtan, ɗaya daga cikin tushen Larabawa guda uku. Domin Larabawa tushensu yana komawa zuwa ga tushe uku. Akwai al'arabul ariba, akwai al'arabul ba'ida, akwai al'arabul musta'ariba. Wannan su ne tushen Larabawa guda uku. Al'arabul adnaniyun Su ne suna daga cikin far'i ko reshen al'arabul musta'ariba. Akwai kuma al'arabul qahtaniyun. Ana masa laƙabi da Abu Ruqayya Tamimu bin Aus bin Kharija bin Sud bin Jazima al-Lakami al-Falastini. Asalinsa daga yankin Falastini yake. Ya musulunta a shekara ta 9 bayan hijira. Tanimu Dari mutum ne mai zuhudu da ibada, mai yawan karatun Alƙur'ani. Yana sauke Alƙur'ani duk kwana 7, kamar yadda Ibn Sa'ad ya rawaito a cikin juzu'i na 2 shafi na 355. Ibn Asakir ya ruwaito cewa ya taɓa sauke Alƙur'ani a cikin raka'a, wato ya raka'a ɗaya sai da ya sauke Alƙur'ani izu 60 a ciki. Wannan yana cikin Tahzibu Ibn Asakir juzu'i na 3 shafi na 359. Tanimu Dari ya ruwaito hadisi 18, ɗaya a cikin Sahihu Muslim shine mai lamba ta 2942. Yana cikin malamai masu wa'azi kafin zuwan liman ranar Juma'a a lokacin Sayyidina Umar, kamar yadda ya zo a cikin Tahzibu Ibn Asakir juzu'i na 3 shafi na 360. Yana cikin manyan hafizan Alƙur'ani waɗanda aka ɗora musu nauyi lokacin Sayyidina Umar su dinga ba mutane sallar tahajjudi da sallar asham da tarawihi. Yana cikin waɗanda suke wa limanci a lokacin Sayyidina Umar, manya-manyan hafizan Alƙur'ani, kamar da Imamu Ɗabarani ya rawaito hadisi mai lamba ta 1239. Ibn Sa'ad ma ya rawaito juz'i na 1 shafi na 267. Shi ne ya bayar da ƙisar Jassasa, wato wata dabba wacce aka yi dogon bayani akan ta. An zo bayani akan alamomin tashin alkiyama manya da ƙanana, za a ji wannan ƙissar, wato Jassasa ɗin. Wannan dabba wato da aka yi bayaninta ko kuma za a yi bayaninta nan gaba insha Allah. Ya rasu a shekara ta 40, kabarinsa yana Bulaɗa. Bulaɗa wani yanki ne wanda a nan ne kabarin wannan babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Tanimu Dari yake.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم قد
Sahabi na gaba shine Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari yana cikin manyan ɗaliban makarantar gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sun fi kowa sa'ar malami, kuma yana ɗaya daga cikin manyan alarammomin da suka yi karatu suka haddace Ƙur'ani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda Allah ya bashi daddaɗan murya, in yana karatun Ƙur'ani daɗin akwai daɗi. Cikakken sunansa shine Abdullahi bin Qais bin Sulaim, kuma daga ƙabilan Ash'ari At-Tamimi, kuma ana kiransa Al-Faqihul Muqri'u. Sunan mahaifiyarsa Zabiyatu bintu Wahabin. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Allahumma ighfir li Abdullahi bin Qaisin zambahu wa adkhilhu yawmal qiyamati mudkhalan karima." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a ya ce: "Ya Allah, ina roƙonka ka yi gafara ga Abdullahi bin Qais duka zunubansa, kuma ka shigar da shi mashiga mai karamci ranar alkiyama." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa shi gwamna a wani guri da ake kira Zabid da kuma Adin, da shi da Mu'azu bin Jabal. Kuma ya yi gwamna a Basra a lokacin Sayyidina Umar, da kuma ya yi gwamna a Kufa ma lokacin Sayyidina Umar. Ibn Sa'ad ya ce, Abu Musa yana cikin musulmin da suka yi hijira zuwa Habasha, suka zauna a can har zuwa lokacin fatahu Khaibar suka dawo. Don haka ya zauna tare da wannan sarki wanda ya amshi musulmi a matsayin manyan baƙinsa, wato shine Najashi sarkin Habasha, a lokacin da aka matsa musu da duka da wulaƙanci da cin mutunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su su yi hijira, ya ce akwai wani sarki wanda baya bari a zalunci kowa a gurinsa, shine Najashi. Da haka suka koma can, sai da suka zauna wajen shekara 10 a can, har lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina ya yi shekara 7, domin a shekara 7 bayan hijira aka yi fatahu Khaibar, to sai a lokacin suka dawo. Kuma daga baya shi ma sarkin Allah ya shirye shi ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya sahabbai, sarkin Habasha ya musulunta kuma ya mutu musulmi, don haka a fito a yi masa sallah. Aka fito aka yi masa sallah da ake kiranta salatul ga'ib. Shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya bashi daɗin murya kamar yadda aka bawa Annabi Dauda. Shine wanda in yana karatun Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan saurara ya ji karatun Alƙur'aninsa.
Wata ran da asuba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta gidansa, ya ji shi yana ta zabga karatun Alkur'ani. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya saurara, ya ji. Da safe yake gaya maji, ya ce, "Ai na wuce jiya ta gidanka kana rera karatun Alkur'ani." Ya ce, "Ai da na san kana ji ya Rasulallah, da na ƙara ɗaga murya don ka ji sosai." Shine wanda Allah wato ya bashi wannan daɗin sauti, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda wani abu da ƙabilarsu suke yi na kirki, shine sukan haɗa dukiyarsu a lokacin da suka fuskanci wasu daga cikinsu ba suna cikin halin ƙaƙanikayi, sai su haɗa dukiyarsu guri guda, sai su raba daidai yadda kowa zai samu. Wannan abu da suke yi ba Annabi ya sa su ba, su ne a kan kansu suka ga cewa bai kamata wasu suna da arziki mai yawa, wasu suna cikin talauci mai yawa ba. To in suka fuskanci an shiga irin wannan yanayin, wasu abin hannunsu ya ƙare, wasu abin hannunsu yana da yawa, sai su yi kira cewa duk 'yan ƙabilansu a taru, kowa ya fito da abin da ya mallaka, su haɗa guri guda, sannan sai a raba kowa gwargwadon buƙatarsa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wannan abu da suke yi, sai ya ce, "Fahum minni wa ana minhum." Waɗannan mutane suna tare da ni, ni ma ina tare da su. Al-Imamu Zahabi ya ce, "Kad kana Abu Musa sawwaman qawwaman rabbaniyan zahidan abidan mimman jama'a al-ilma wal amala wal jihada wa salamatu sadari." Ya ce Abu Musa al-Ash'ari ya kasance mai yawan azumi, mai yawan tsayuwar dare, kuma malami mai aiki da iliminsa, mai gudun duniya, mai yawan bauta, wanda ya tara ilimi da aiki da jihadi da kuma tsarkin zuciya. Lam tugayyirhul imaratu, shugabancin da ya bai canza shi ba, wala gatarra bid duniya, ko bai ruɗu da duniya ba. Wannan yana cikin Siyaru Alamin Nubala, juz'i na 2, shafi na 396. Dauda ya ruwaito daga Al'imamu Sha'abi ya ce, alƙalan al'umma su ne Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Zaidu bin Thabit da kuma Abu Musa al-Ash'ari, kamar yadda Ibn Asakir rawaito. Malam Sha'abi ya ce ana karɓar ilimi daga mutum shida: Umar, Abdullah, Zaid, iliminsu yana kama da juna. Hakanan da Aliyu da Ubayyu da Abu Musa, Allah ya ƙara musu yarda, ce su kuma iliminsu yana kama da juna. Ibn Asakir ya ruwaito wannan. Hakanan Abu Ishaq ya ce, na ji Al-Aswad bin Yazid yana cewa babu wanda ya fi Sayyidina Ali da Abu Musa ilimi wato a Kufa. Hakanan Ibn Abi Buraida ya ruwaito daga babansa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci, yana bakin ƙofa, sai ya kama hannuna muka shiga masallaci. Sai ga wani mutum yana sallah, yana addu'a ce, "Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu alladhi la ilaha illa anta al-ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Na rantse da Allah wanda raina yake hannunsa, haƙiƙa wannan mutum ya roƙi Allah da mafi girman sunansa, wanda idan aka roƙe shi da shi yana biyan buƙata, idan aka kira shi da shi yana amsawa." Sai ga wani yana karatun Alƙur'ani, sai ya ce, "Haƙiƙa wannan an ba shi daɗin murya kamar yadda aka ba Annabi Dauda." Shi wannan mutum wancan na farko wani ne ya yi sallah, sai ya addu'a ya ce, "Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu alladhi la ilaha illa anta al-ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan take da kirari da wannan mutum ya yi wa Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kira Allah da sunan da in an kira shi da shi yake amsawa, in an roƙi buƙata yake biya. Sannan sai ya ga wani kuma yana rera karatun Alkur'ani, sai ce haƙiƙa wannan shi kuma an ba shi daɗin murya kamar yadda aka bayar da ita ga wato Annabi Dauda. Annabi Dauda mutum ne da Allah ya ba shi daɗin murya, to shi ma Abu Musa al-Ash'ari an ba shi daɗin murya irin wacce aka ba wancan annabi na Allah. Kun ga wannan yabo ne a ce wata baiwa da Allah ya wani annabi ya yi maka. Yau da a ce a lokacin ana rikodin na wato murya, da mun sha murya mai daɗi. Domin wannan sahabi da a ce ana rikodin a lokacin da wato yake rera karatun Alƙur'ani, sahabbai suna jin daɗi. Har sun ce ma wata rana mukan kira shi mu taru ya zo ya karanta mana Alƙur'ani don kawai mu ji daɗin muryarsa da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. To ashe kenan rera karatun Alƙur'ani da daɗin murya wato ba ƙaramin daraja ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku ƙawata Alƙur'ani da muryoyinku, domin murya mai daɗi tana ƙara ma Alƙur'ani kyau. Mai saurare zai ji daɗi kuma zai ji abin yana shigarsa har cikin zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan nema daga sahabbansa su karanta Alƙur'ani ya ji.
Tare da ya shi ne aka sauka wa Alƙur'ani ɗin, ya ce amma yana so ya dinga ji daga waninsa, kamar yadda ya nema daga Ubayyu bin Ka'ab ya ce ya karanta masa Alƙur'ani, kamar yadda ya nema daga Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce ya karanta masa Alƙur'ani, kamar yadda kuma yake sauraron karatun Abu Musa al-Ash'ari. Lokacin da ya wuce ta gidansa ɗin yake cewa, Allah ya baka daɗin murya irin wacce ya bawa Annabi Dauda. Ya ce, ashe ka ji karatu na jiya ya Rasulallah? Ya ce, ai na ji karatunka, na daɗe ma ina saurare. Ya ce, ya Rasulallah, ai da na san kana ji da na daɗa ɗaga murya, na daɗa ƙawata ta, na sake wato gyara muryata yadda za ka ji daɗin sosai. To kun ga wannan ya nuna mana matsayin waɗannan manyan sahabbai da alaƙarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da alaƙarsu da Alƙur'ani, da kuma irin abin da suka yi wa addinin Musulunci na ba da gudunmawar rayukansu da dukiyarsu da lokutansu har addinin Musulunci ya kai inda ya kai, da ba abin da za mu sai dai mu musu addu'a, mu kuma roƙa musu Allah Ta'ala abin da suka yi kyakkyawa Allah ya ba su lada ya ƙara yarda da su, abin kuma da suka yi shi bisa kuskure to muna fata Allah Ta'ala ya yafe musu, wanda kuma muna fatan haka daga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
To nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. Ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم.